أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما.
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu a ko'ina a cikin wannan gidan talabijin na Sunna TV, a wannan darasi mai albarka, darasinmu na wato laduban bacci a musulunci, wadda wannan shine darasinmu na ƙarshe a cikin wannan maudu'i, wadda 'yan uwa musulmai idan mu manta ba, a darasinmu na baya mun tsaya akan ladabi na tashi daga bacci, wato da kirdado da lokacin da ake amsa addu'a, wadda muka kawo hadisin nan da yake cikin littafin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, wadda yake cewa anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama qal, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, yanzilullahu rabbuna tabaraka wa ta'ala kullu lailatin ila sama'id dunya. Lalle Allah maɗaukakin sarki yana saukowa saman duniya na ɗaya kowane dare, hina yanbaghi sulusul lailil akhir, lokacin da dare ya kai sulusin dare na uku, wato one third, ɗaya cikin uku kenan na ƙarshe Allah ke saukowa. Fa yaqulu man yad'uni, waye zai roƙe ni? Fastajibu lahu, ne kuma sai na amsa masa. Wa man yas'aluni, waye zai roƙe ni? Fa utihi, ni kuma in bashi abin da zai roƙe ni. Wa man yastaghfir li fa aghfir lahu, ni kuma sai in gafarta masa. Wannan hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tabbatar mana cewa Allah maɗaukakin sarki yana saukowa sama na ɗaya a cikin kuma kowane dare, sannan kuma ya tambayi bayinsa wa yake da buƙata a amsa masa. Ka sani cewa Allah maɗaukakin sarki yana gaya mana cikin hadisul qudusi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu ala qalbi rajul wahidin minkum, wato da mutanenku na farko da na ƙarshe da aljanunku za su taru waje ɗaya, kowaye ya tuna abin da yake so a cikin zuciyarsa, sannan ku roƙi Allah maɗaukakin sarki, wato ba zai rage Allah da komai ba a cikin mulkinsa, kamar kai ne ka ɗauki allura ka tsoma a cikin teku. Saboda haka ya ku 'yan uwa musulmai, ku tashi cikin dare mu roƙi Allah maɗaukakin sarki, mu lallashe shi, mu ba shi haƙuri, mu nuna masa matsalan da muke ciki, musamman matsalan da muke ciki a yau a Najeriyance da yadda musulmai suke a duniya. Mu gaya wa Allah matsalanmu, ko Allah maɗaukakin sarki zai ji tausayinmu, albarkacin 'ya'yanmu ƙanana, mu yi tawassuli da ayyuka na ƙwarai, sai Allah maɗaukakin sarki sai ya amsa mana bukatunmu. Ya ku 'yan uwa musulmai, wato idan muka duba wannan hadisi, wato a cikin Sharhul Garibul Hadis, wanda yake cewa fastajabu ay laysat sinnu litalab, kawai ka roƙa ne kawai sai Allah maɗaukakin sarki sai ya baka abun da ka roƙe shi, wato ya'ani ajaba, duk abun da ka faɗa kawai sai Allah maɗaukakin sarki ce na karɓa maka kaza, na karɓa maka kaza, na karɓa maka kaza. Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani a cikin littafinsa na Fathul Bari, wato mujalladi na 3, wato hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato dare na ɗaya daga cikin lokaci da ake amsa addu'a. Hadisin na Jabir ɗan Abdullah, wato al-Ansari kenan. In ka duba littafin Muslim, hadisi na 757, wato Jabir bin Abdullahi al-Ansari yake cewa qala sami'tu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa inna fil laili la sa'atun, lallai wato la sa'atan, lallai a cikin dare akwai wani lokaci, la yuwafiquha rajulun muslimun yas'alu Allah khairu min ad-dunya wal akhirah illa ataahu Allahu iyyahu wa dhalika fi kulli layla. Yace akwai wani lokaci wanda ya mutu ya dace da shi cikin dare, Matukan musulmi ne, yana roƙon Allah alkhairin duniya da lahira, face sai Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi wannan abun da ya roƙa, kuma wannan cikin kowane dare ne. Wannan hadisi shi yake ƙara fassara maka wancan hadisi na Abu Huraira. Wato dare lokaci ne da ya dace mutum ya tashi a tsakiyansa, sulusi kusa da ƙarshe, mutum ya tsaya ya yi ta addu'a, yana roƙon Allah khairud duniya wal akhirah. Wato shi yasa kaga Jabir ya kawo a cikin hadisinsa cewa yana roƙon Allah alkhairin duniya da lahira. Ka dinga roƙon aljanna, kana neman gafara, sannan kuma kar ka manta da wato rabonka na duniya. Ka roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya sawwaƙa maka rayuwa, ya sanya albarka a zuriyanka, ya sawwaƙa maka dukkan wanda zai shige maka gaba, ya kawo maka matsala a rayuwanka, Allah ya magance maka shi. Wannan shine ka nemi wato abun da ake buƙata na duniya. Kar ka cutar da mutum, amma ka nemi Allah ya kare ka daga sharrinsa. Hadisi na gaba wanda yake magana akan wato Allah Maɗaukakin Sarki yana saukowa kuma yana amsa addu'an bayinsa. Idan ka dubi littafin Muslim, hadisi na 700 har yanzu wato da 58, yana ce hadisin Abu Huraira, ya ce an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, an karɓo hadisi daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yana cewa yanzilullahu ila sama'i duniya kullu lailatin hina yabghi sulusul lailil akhir. Wato Allah na saukowa lokacin da sulusin dare wato ya zo na dare na ƙarshe, wato Allah yana saukowa. Fa yaqulu anal maliku wa anal mulku wa anal maliku, ni ne mai mulki, ni ne mai mulki. Malladhi yad'uni fastajaba lahu, waye da ya roƙe ni in amsa masa? Man dhalladhi yas'aluni, waye ne kuma zai tambaye ni? Fa utihi, sai in bashi. Wa man zalladhi yastaghfiru li fa aghfir lahu, waye kuma zai nemi gafara na, sannan sai in gafarta masa. Fala yazalu kadhalika hatta yusbihu al-fajr, wato Allah ba zai daina karɓan addu'an mai addu'a, yana gafartawa mai neman gafara ba, har sai lokacin sallar asubahi yayi. Ashe daga sulusin dare na uku na ƙarshe zuwa sallar asuba, daidai wannan lokaci ne wannan bonanza. Saboda haka 'yan uwa musulmai, kada mu yi wasa da wannan lokaci ya kubuce mana. Mu tashi cikin dare mu yi ta ibada, muna gaya wa Allah Maɗaukakin Sarki matsalolinmu har ya kai ga mun cimma gashi a cikin wannan al'amari da muke da shi, wanda muke da shi a cikin rayuwarmu na duniya da kuma na lahira. Yana daga cikin wato ladabi na mutumin da ya farka cikin dare, yawaita yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya min salati ɗaya, za a yi masa salati guda 10. Wannan yana ɗaya daga cikin wato manya-manyan labubuwa na mutumin da ya farka daga bacci a lokacin da ya kamata ya abin da ya yi, ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Yana daga cikin laduba wato wanda idan mutum ya farka, wato tarkul qiyami ma'an nu'as, wato mutum ya guji ni nafila cikin dare alhali bacci ya ci ƙarfinsa. Ba a buƙata mutum yana cikin bacci ya ci ƙarfinsa cikin dare ya farka kuma ya ce shi dole dole sai ya yi sallah. Idan bacci ya fi ƙarfinka, ka kwanta ka yi baccinka, shi kansa baccin ɗin ibada ne. Saboda hadisin nan na Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa daraja, ƙala yake cewa dakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam masjida, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya shiga masallaci, wahina madnuna baina sarataini faqala ma hadha, sai ya samu wasu mutane suna wahal da kansu a cikin sallah, sai ce ma hadha, wannan me suke? Qalu, sai ce liyargabu tusalli fa idza kasalat aw targabu amsakat bihi, ya ce sai in suka tashi kasala na kama su, suna so kuma su yi sallah, abun ya gagara. Qala, sai ya ce jaluhu li yusalli ahadukum nishatan, ku kwanta ku huta. Ana buƙata idan mutum zai yi sallah ya yi shi cikin nishaɗi. Ba a so gyangyaɗi na damunka ka matsa kanka sallah na nafila sai ka yi wannan. Fa idza kasala aw iktara faqa'ada, idan ɗayan ku ya ji ya gaji ko bacci na damunsa, ya kwanta ya huta. Wannan na daga cikin ladabi wanda ya kamata mutum ya yi shi a daidai lokacin da ya kiyaye wannan. Kada bacci na damunsa mutum ya matsa shi dole dole sai ya yi sallah cikin dare. To mutum ya kwanta ya huta. Akwai hadisi na Nana Aisha, wato Allah ya ƙara mata daraja, ƙala take cewa dakala ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa indi imra'atan faqala man hadha? Qala, sai manzon Allah sallallahu fa qultu, sai nace imra'atun la tanamu tusalli, wannan mata wanda ka gani wanda muka zo da ita ba ta yin bacci da daddare. Qala alaikum min al'amal ma tudiuna, ku ɗaya akan aiki wanda zai zamanto na da'a. Fa wallahi La yahmalu Allahu hatta ta'malu. Allah yana baya karɓa sai daga cikin aiki wanda kuka yi. Wa kana ahabbu dinu ilaihi ma dawama. Lalle abun da yafi a cikin wannan addini, wanda Allah, aikin da Allah ya fi so shine aikin da mutum zai dawwama yana yi. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Abun da mutum zai iya dawwama yana yi, ka ɗauki daidan gwargwado, kada ka takura kanka ka ce kullum sai ka kwana kana sallah. Ka ɗauki daidan gwargwado abun da zaka iya, jikinka na da haƙƙi, iyalanka suna da haƙƙi. Akwai hadisin nan har yanzu na Nana Aisha, Allah ya ƙara mata daraja, take cewa iza ta'assa ahadukum, idan ɗayanku gingidi ya kama shi, fis salati, a cikin sallah, gingidi yana damunsa, falyarqud, to ya kwanta ya huta, hatta ya zahaba anhu naum, har sai bacci ya fita daga gare shi gaba ɗaya. Fa inna ahadukum idza salla wa huwa na'isun, idan mutum ya ɗaya yana sallah cikin gengedi, la'allahu ya zahabu wa yastaghfiru fa yasubbu nafsahu, ba mamaki garin neman gafara ya je kuma yana tsinewa kansa, yana ce ya Allah ka tsine min, ya Allah ka tsine min, tunda cikin bacci yake bai san ma me yake faɗa ba. Gari yana cewa Allah ka gafarta min, ya je na wa kansa mummunan addu'a, bai ma san me yake faɗa ba saboda bacci ya fi ƙarfinsa. Wannan yake tabbatar mana cewa duk abin da mutum zai yi, to ya yi ƙoƙari ya yi bacci a ƙarƙashin karantarwa, ya farka kuma a ƙarƙashin karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana daga cikin wato ladabi na kusa da ƙarshe wanda ya shafi mutum in ya farka bacci, wato annawmu fi saharatil a'la ma ada fi Ramadan, wato mutum ya kwanta ya yi bacci, wato ala suhur, mutum ya yi bacci akan wato har lokacin suhur, matukan ba lokacin Ramadan ba ne. Mutum ya kwanta babu laifi, zai iya kwanta wato har zuwa lokacin da ya kai kamar lokacin sahur, babu laifi a gare shi matukan ba lokacin sallah, ba lokacin Ramadan ba ne. Da fata Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya sanya albarka a cikin abin da muka karanta a cikin wannan darasi daga farko har ƙarshensa. Muna jawo hankalin 'yan uwa musulmai da su yi amfani da wannan abubuwa da muka karanta. Muna addu'a da mu da su masu sauraro, Allah ya ba mu lada cikakke. Inda muka yi kuskure, Allah ka gafarta mana. Inda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladansa. Allah ka sanya albarka cikin wannan gidan TV namu na Sunna TV. Ku biyo mu a wani darasi na daban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك.
Ocean and